Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum. A duk lokacin da kuka ji mai magani wanda yayi karatun magani, yayi bincike akan magani, ya ce muku ga maganin abu kaza, to abin da ake so almuhim shine ka saurara, kai amfani da abin da aka faɗa domin ka ƙaru. Wannan shine babban burin duk wanda zai zo ya kafa kyamara ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, domin cututtukan suna yawa. Maganar typhoid da ake ta yi yanzu da malaria, musamman typhoid ɗin, ta yadda typhoid ɗin yake kama jikin mutum, malaria take ƙona jinin mutum. Mutum zai ji yana zaune, zai ji jikin shi yana wani irin ƙamari, kai da kanka zaka ji alamun akwai abin da yake fita ko yake ƙonewa a jikinka. To haka malaria yanzu take. Typhoid ɗin kuma gashi nan mun gani kama hanji yake yi. Duk a yanzu zaka ji an ce hanji ya kumbura, hanji ya yi kaza, wasu ma wa iyazu billahi zaka ga har fashewa yake yi sai an yi aiki. So typhoid ɗin shine yake kawo irin waɗannan matsaloli. Wallahi wannan garin da na taɓa baku, ku je ku yi amfani da shi, in Allah ya yarda kowane irin typhoid ne, in Allah ya yarda za a rabu da shi. Na sha gaya muku, magani gwadawa ake, sannan kuma jurewa ake a ci gaba da amfani da shi. Ba wai daga kayi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku sai ka ce wai ko baka ga komai ka bari. A'a, a yadda typhoid ɗin yanzu yake raga-raga da jikin mutum, yake lalata al'amuran system ɗin wayarin ɗin cikin mutum, to dole ne ka tsaya kai magani. A asibiti kaɗai sai ka ga mutum ya kwashe sati 3, sati 2 ana masa ƙarin ruwa da sauransu. Maganin gargajiya natural ne, ganye ne lafiyayye ko itatuwa, ganyen tafasa. Ganyen tafasa kullum na faɗa muku wannan. Idan kana da hali ka samu ganyen tafasa da ganyen rai ɗore, to sai a haɗa su, sai a riƙa dafawa. Kafin a dafa, idan ɗanye ne ganyen tafasa, rai ɗore idan ɗanye ne, za ana so a ɗiba daidai gwargwado kamar damƙin hannu kowanne a cikinsu. Sai a samu ruwa galan ɗaya sai a zuba. In aka zuba su, za a sa citta ɗanya ko busasshiya wadda bata wuce ƙwara 3 ko 4 ba. Za a sa kanumfari wanda bai wuce cikin babban cokali ba. Za a iya sa kimba wadda bata wuce ƙwara 5 ba. Sai a haɗa, sai a dafa shi sosai ya dahu. In Allah ya yarda aka sauke shi, za a ji shi yana tashin wani ƙanshi. To sai a ɗibi zuma. In aka zuba, ba wai haɗa shi za a yi da zuman ba, bacin an dafa an sauke, sai a zuba a kofi, sai a bar shi ya sha iska, sai a ɗibi zuma, sai a juya, sai a sha. A sha da safe bayan an karya, sannan da daddare kafin a ci abinci a sha ƙaramin kofi. Idan muka ce ƙaramin kofi, kowa ya san normal kofi na shayi da ake sha, to rabin shi. Kafin ka shanye wannan galan ɗin ɗaya, za ka kira mu kai mana addu'a insha Allahu. Ku gwada, so ake in an bayar a gwada. Zan maimaita, idan ganye ne damƙin hannu guda 2 da na rai ɗore da na tafasa, sai waɗannan kayan yaji da na lissafa. Idan gari ne na tafasa ko gari na rai ɗore, za a ɗibi babban cokali ɗaya na tafasa, ƙaramin cokali na rai ɗore, sai a zuba ruwa galan ɗaya. Idan an zuba sai a sa waɗancan kayan yaji da na faɗa, citta, kanumfari, kimba, in ma akwai masoro ana iya sawa, sai a dafa shi sosai. Bacin an sauke sai a riƙa sa a zuba a kofi, ana sa zuma ana sha. Allah Ubangiji ya warkar da marasa lafiyar mu, kuma Allah ba ku ikon faɗa. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.